Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na littafin sarfu, za mu tashi daga inda malam ce sarful amri, yanda ake juyar da fi'ili amri. Ko fi'ili wanda ake ba da umarni kenan. Inda ake magana da mutum ɗaya namiji ɗaya mace biyu maza biyu mata uku maza, ko kuma mu ce da yawa maza da yawa kuma mata. Yaya ake yi? Malam ya ce idrib, in ana so a ba namiji mutum ɗaya umarnin duka sai a ce idrib, ka yi duka. In mace ce za a ce idribi, ki yi duka. Idan maza biyu ne za a ce idriba, ku yi duka ku biyu maza. Sannan in mata da yawa, in mata biyu ne za a ce idriba. Kaga nan sun yi ɗaya daidai daidai, iri ɗaya na maza iri ɗaya na mata ko? Amma kaga wajen da in mazi ne kaga ƙala ƙala in maza guda biyu, amma kaga in mata ne guda biyu za a ce ƙalata ko, kamar yadda Allah ya ce ƙalata ataina ta'i'in ko. To sai idribu, idribu, kaga idribu ku yi duka ku da yawa maza daga uku zuwa ba iyaka, haka za a ce idribu. Sannan idribna za a ce ku yi duka ko, yawwa ku yi duka. Kaga wajen li'irabi idrib fi'il amri mabni ala sukun wa fa'il anta, idribi fi'il amri mabni ala hasfi nun, ya din shine fi mahalli, shine fa'il din kenan. Idriba su ma asali idribani ne, aka share nunun din ko, dama fi'il amri yuzafu, ana masa abun nan nunun, ana share nunun ɗinsa in ya haɗu da ya'ul mukhataba ko aliful ithnain ko wawul jama'a. A ce idriba ku yi duka, kaga alifun ɗin shine fi fa'il. Idriba mata ma haka nan kuma idribu, sannan idribuna, idribu kaga fi'il amri ne, fa'il ɗinsa shine wawun. Wannan alifun ɗin na alifu tafriqa ake kira, ko kuma al-yawa allati tufarriqu baina wawil jama'a wa wawil illa. Sannan idribna fi'il amrin mabni ala sukun wa nunu damirun mabni ala al-fath fi mahalli rafi fa'il. To wannan kenan. Sai iftah, ka buɗe, namiji mutum ɗaya, iftahi in mace ce haka, lirabin da na baya duk ɗaya ne. Iftaha ku buɗe ku biyu, iftaha da maza da mata duka haka za a ce. Iftahu ku buɗe, in mata kuma a ce iftahna ko iftahna, haka za a ce. In maza iftaha, iftahu ko qulu amanna, maza za a ce, mata za a ce qulna. Uktubu in mata za a ce uktubna. Uktub in maza za a ce uktubi, in mace za a ce uktubi. In mata biyu ne ko maza biyu duka uktuba za a ce ko. Yawwa, sai uqtul kai ka kashe, uqtuli ki kashe ko. Haka uqtul, uqtuli, uqtula, uqtula, maza biyu mata biyu duka haka za a ba da umarni. Uqtulu mata maza da yawa, uqtulna mata da yawa. To wannan ka'ida ce wanda sai mutum ya riƙe ta da kyau, kar ya zo ya dinga yin kuskure ko wajen namiji ya zo ya ɗauka ya ba da mace, ko kuma wajen maza da yawa ya ba su damirin mata, ko kuma mata da yawa ya ba su damirin maza ko. To Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya fahimta, ya amfanar da mu da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.